أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Ya fito daga itacen mai albarka, shajaratan mubaraka, zaitunatan la sharqiyatan wala garbiyya, haka Allah ce musu. Wato ku riƙa shan zaitun, ku sha a jikin ku, itace mai albarka in ji ma'aikin Allah. Kuma ma ja hakim baki an ibn Umar sa.
ولو بماء.
A yi miya ko da ruwa, kar a ci waina ba miya ba komai, ko ruwa ne a jika. A gani a samu zumuwa a sako wajen sukari ya ga, amma yi waina kashe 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 ta kan sa zuciya ta bushe, tana kawo bushe zuciya. Kuma za ka sadaka da waina, ka samu yan miya ka sa, in ba miya sa sukari ko ka sa zumuwa. Shi annabi ce a mata miya ko da ruwa ne, ita da mu da ma ita waina albarka gare ta, kuma ta komi. Shi ya sa ma aka ce idan za a yi awo, in kana da wani gero, ni ko ta shinkafa, to a yi ƙari haramun ne, nauyi yake aiki da shi, da sikeli yake auna. In ba sikeli sai a ta hare. Wani wata ban ba ta bambanci, ko ma ta mai ɗaya ce kawai, sai da sa sikeli auna, nauyi yake aiki da shi. Kamar nono ba bambanci. Wannan awaki nonon shanu in kana so sai a sa ma'auni a kullum da daidai. Akwai wanda ba a ƙari, ba a ƙari kansu. A hali kuma wani gero ta da shinkafa ba ɗaya bace ba. A ta gero ta shinkafa ta yi kuɗi ko? Da wurin a wurin musaya ba bambanci. Haka shari'a ta kawo. In zo ba su za su kama. Ka gani, ko ba su gani. Ibrahim bin Hasan an ibn Umar sa.
احتدموا من هذه الشجرة يعني الزيت، ومن ورد عليه الطيب فليصب منه.
Ihtadimu min hadhihi shajara, ku yi miya da wannan itaciya ita ce zaitun, yani a zaita, zaitun kenan. Man wurida alaihi ɗibun, wanda aka ba kyautan turare, falyusam minhu, ku riƙa shawa shi. Ka an ba turare kaka ce ba ka so. Ga shi turare saboda ai sauƙin ɗauka gare kuma daɗi gare, ƙanshi gare. Wanda aka ba turare to ya amsa ya shawa. Ibrahim bin Hasadi an ibn Abbasin.
اتزروا كما رأيت الملائكة تعتذر عند ربها إلى نصف سوقها.
Itazuru, annabi ce ku sa gyabto yadda mala'iku na ga suna gyabto a wurin Allah. Ya suke yi? An sa ta sauke a bakin ƙwari. In za ka sa zane ko wando ko dogon riga, to ka sanya bakin gyab, bakin ƙwari. Kan wandon ka ya rihe idan ƙafarka, ya rihe diddige. Ba a san wando ya rihe diddige a riƙa shi ƙasa. Ba kyau. Yana cikin ɓanna ta dukiya. Kuma sannan ana ja ne wuta. So ake a samu idan ƙafa na waje. Yana mai wata ruwa daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi Isa.
نعم، إذنوا للنساء أن يصلين بالليل في المسجد.
Ku izini ga mata su yi sallah a masallaci cikin dare. Su riƙa zuwa masallaci cikin dare. A da ya ne su yi an bin umara. Me yasa ba a bari yanzu? Ai ba amana. Rashin amana. Da mata kana zuwa masallaci a cikin dare, wannan nan ko na bin sayanta, ko kuma ita ma tana iya kauta hanya in dai da rubinta. Bari ma ga wannan muguwar waya yanzu ko? Kaga ba amana kenan. To shi kuwa aka ce da ma ya ribuka ila ma la yaribuka. Duk wani ba natsuwa ka bar shi kawai, ka bar mutum natsuwa. Natsuwa su san ɗakin su kenan. Wani ɗaya ne, amma inda akwai amana, to ta masallaci ta sallah ya fi. Dan zamanin annabi gani. To.
إذنوا للنساء بالليل المساجد.
Ku izini ga mata su yi sallah a dare a masallaci a cikin dare. Sai masallaci sallah. Amru zani mutum Abu Tirmidhi an ibn Umar sa.
أبى الله أن يجعل قاتل المؤمن توبة.
Aballahu an yaj'ala tawbatan, Allah bai dasa tuba ba ga wanda ya kashe mumini. Wanda ya kashe mumini bai da tuba. Man qatala mu'minan muta'ammidan jazaohu jahannama khalidan fiha. Ghadiba Allahu alayhi. Duk wanda ya kashe mumini gangan, Allah bai karɓi tuban shi, sai sa shi jahannama. Subhanallah. To ya zama da wannan ayi wanda Allah ke ta, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah bai gafarta ma wanda ya shirka, amma duk zunubi in bai kai shirka Allah na ya shi ya so. To kuma ga an ce wanda ya kashe mumini ba tuba.
Abdullahi bin Abbas ya ce wannan aya haka take, shi ma hadisin haka yake. Lalle Allah ya cire kisa mumini a cikin ayoyin tuba. Komai Allah zai yafe shi in dai ba shirka ba ce, to sai kuma kishin mumini. Man qatala mu'minan muta'ammidan jazaohu jahannam. Wanda ya kashe mumini da gangan, a sa kai shi jahannam. Subhanallah. Kaga yasa kashe mumini malam ba ƙaramin tashi hankali ba ne ba. Shi yasa in za a kashe mutum, to kakka je kallo, ko da harbin za a yi, za a harba mutane, kakka je kallo. Kila za a zalunce su. Ka kai an zo da bidiyo za a ɗauki mala'ika zai ɗauki wanda suka zo wurin, kila ana iya ga mutum. Tunda ba ka iya hana, to me kai ka wurin? In dai ba kila zalunta su ake, kila laihinsu ba na kisa ba ne, kila kuma na kisa ne, amma ba haka ce a yi ba. Nan ce wanda ya kisa a kashe wanda ya kisa, amma kai mai kwana ko kuma ka sa hannu, ka sa hannu wani ba ya kasa, in ba a yi shi ka sa hannu, kai ma ka yi kisa. Ya mana. Wala bi gabi wa da an ga mota na sansa.
أبى الله أن يرزق عبد المؤمن إلا من حيث لا يحتسب.
Allah ya ƙi ma ba shi arziki mumini sai inda ba ya zato. Allah yana ma ba shi arziki inda ba ya zato. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wanda ya tsoraci Allah zai kawo masa mafita, ya ma azurta shi inda ba zato. Wala arziki Allah ke yin shi. Inda baka tsammani sai ma arziki. Kawai sai Allah ya kawo wani mutum, sai ce kawai a haɗa ka wata isla, sai ka samu kuɗi. Sai ganka dan jiya na kusan naira miliyan 10. A wurin Allah. Da ko baka maganin naira 50,000. An zo albashi. In aka samu 50,000, an ba, an ce ana samun 50 wurin an baka aiki. Ka samo ta ina naira 50,000. Amma ga miliyan 10 Allah ya hore ma. Kaga shi yasa ma'aiki ce muddan kan kuna motsi, kada ku yanke ƙauna da arzikin Allah. Ba yanke ƙauna. Lilmi albi wadda har da ke amaliyansa.
أبى الله أن يقبل عمل صاحب بدعة حتى يدع بدعته.
Wata shekara sai wani mutum sai za shi Makka shi da matar shi. Ya biya kuɗi naira miliyan 1. Sannan naira ana biya 500,000. Ya biya naira miliyan 1. Ya kai komai. An ji a ɗaura biza, biza ta ƙi hawan ta mata amma ta shi ta hau. Ake, ake, biza ta ƙi. To sai shi ejan sai aka ce lalle ya samo wani ya hau wannan biza a kawo wani fasfo. In ba haka ba za a samu wannan biza. Sai aka ce mai an ba shi awa 24. Wallahi malam Allah da hikima ne. Yana da mutane cikari Saudiya. Ita yana nan cikin gidan tunanin wa zai kira ya ba shi wannan biza ɗin. Kawai sai ga waya da Saudiya. Alhaji malam, da Allah a je Huntuwa. A unguwa kaza akwai malami yana nan wanda ya karanta da ni karatun allo, na ba shi kujera, da Allah a je Kano a hidda account, a hidda mai ba shi kuɗi ko nawa ne a yi a je Kano. Cikari ce yarinya, ta yi karatun allo wurin shi, tana Makka zaman tsawon shekara ta kai 20. Shi ne sai je tambayi unguwar sai gane sai je tambayi ma ina tana yara. Ai ya ta malam akwai wata ɗaliba kan ta Makka ta ba kujera. Wance, wance, eh wance, wallahi wance. Ko ta ba kujera ka zo a hoto a je. Akwai biza ƙasa fasfo ake nema kawai. Cikin lokaci aka ɗora shi ya hau. Kaga biza, ashe biza shi ce. Saboda Allah ya tashi ba arziki Allah ko sai ba. Bai taɓa kama kai wani aiki haka ba. To wani ga tsaron yara na kuɗi. Tsaron yara kuɗi gare. Kuɗi yake samu tsaron yara. Ha? Nawa ake an sa albashi? Duk wata nawa ake ba da? Duk Laraba. Nawa ake ba da? Ha? Laraba ma. Ni dai ban san samun kuɗi tsaron yara ba. To me ake samu? In ba ma ba da haushi ba. To ba zan a ɗau sai ma yaro na kuka ce kai kuma kai makaranta mu huta, kai makaranta mu huta. Kai wa? Kai ya kama shi.
Wancan ma ta kawo a zo a tara wasu. Kai mana ka gani ka fi taɓa kama kuma zai je shi ba, amma sai ga mawuki. Wani hadisi annabi ke ce Allah kai ma limamai arziki, aka ce da malamai masu karantarwa da masu albarka. A yan suka samu arziki ba su makaranta. Duk malamin da tunani yana in yi kuɗi bai da makaranta. Ya za a yi dama wani wahala. Yaro 10 aka kama aiki ne, bare yaro 500. Amma na ai malam, in kana so ka ga masu yi ma addini hidima, tsantsar hidima ta addini wanda Allah direct Allah kan ba to malamai masu koyarwa. Su burin su ɗan da zai gane ƙwarai zan mutum kirki, burin su kenan. Allah ya shaida haka. Ba a ba su ko kwabo kama samun aka gaisa a mutunci. Na'am. Sai da mai rawaito ruwa daga anasansa.
عن أبي عن علي: أبى الله أن يقبل العمل لصاحب بدعته حتى يدع بدعته.
Allah bai yarda karɓi aikin ɗan bid'a ba sai ya bi bid'a shi. Ta Allah bai ansa aikin ɗan bid'a sai ya bi bid'a shi. Kun me bid'a? Yin abin da ba nasi. Ina ka ga wannan bai da hujja. To ɗan bid'a kenan. Cewa ka ya lazina amanu la tuqaddimu bayna Allahi wa rasulihi wa taqullah. Kai masu imani ku ba shiga gaban Allah da manzon Allah. La tuqaddimu, ka ku shiga gaban Allah da manzo. Me shiga gaba? Kai abin da bai ce bai sa ba. Kai abin da bai sa kai ba. Bai sa hannu kan shi ba. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ko Aisha ta so ruwa ga maki. Annabi ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ko man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Sahih Buhari ya ce ma'aiki ya ce man ahdasa fi amrina hadha ahdasa. Tirmidhi ya ce man amila amalan. Idan mutum ya ce to ani ba ni kago ba, sai ka wanda ya kago abin da baya cikin mu an maida mai an juyo da shi. Sai ce to ai mun ai annabi ya ce ban wanda ya aikata abin da ba shi ba. Da wanda ya kago da wanda ya aikata duk ɗaya ne, an ƙyale ko raddun. Sai na Umar ya ce na hana muqtaduna la mubtadi'un. Umar ya ce mu ne mu koyi muke ba muke kagowa ba. In ga mun yi haka muka iske shi ko sai mu. Amma mu yanzu muna iya samun wani ɓangare muqtadun, wani ɓangare mubtadi'un. In mun yi ina wa malam jan tasbih subhanallah 33 annabi ce ayi, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Idan kai 34 kowane sai a tambaye ka ina ka ga wannan shi kuma a ina ga hadisi. Mu dai muna da hadisin 33 uku, ba mu da 34. Ɗayan da ya ƙara kaɗan bid'a ne. Bid'a kenan malam. In an tambaye ka ina ka gan shi baka da shi. Shehu Usman dan Fodiyo Allah ya ƙara mai da a cikin Ihya Sunna ya kawo wata kisa irin wannan. Yace wani ba Allah in zai ja tasbih kowane subhanallah 100 yake yi, alhamdulillah 100 yake, Allah akbar 100 yake yi. Shi kenan ran ya kwanta bacci yana bacci sai ya gwada mai kamar ya tashin kiyama. Kamar yin kiyama jama'a ko ina kullum sai ga mala'iku suna shiga saman mutane suna wannan masu yin kaza ne, wannan masu yin kaza ne. Sai ta na masu yin tasbihi bayan sallah sai ga jama'a ku ga mu to ku zo ga sakamakon ku sai aljanna, sai aljanna. Shi kuma sai dinga kutsa cikin su wancan masu yin tasbihi ya dinga shigowa sai ga ba shi ake ba. Sai aka gama da wasu ita to ni yan kare ne da su tasbihi suke bayan sallah subhanallah subhanallah a ni na yi nawa kake yi? Yace 100 nake kowane. Ya ce ai su 33 suke yi. Ya yi wallahi 100 nake. To ai ma haka za a mara sahibi shari'i wanda ya zo da shari'a ba haka ya ce a yi ba. Su yadda annabi ya ce haka suke yi 33 uku suke kai kuma ba mu san inda ka samu naka ba. Ba haka annabi ce a yi ba. Sai barka. Ya yi shiru ya ce to ashe tsallake da annabi ya ce ashe bala'i ne. Yanzu mutum zai kiyama a ce ma haka za a bar sahibi shari'a wanda ya zo shari'a ba haka ce a yi ba. To A nan ne ke maganan azumi. In mun ce sai mun ga wata ce ba mu da hankali, mu yan da ne, yan rukun da ne, mana wawaye kenan ko mu samu da muke. Muna gudu kan mu ji a ce ma za a wata yau shari'a. So muke mu yadda ma'aiki muka san ya ce a yi. Muna da hujja, mu za a ce mu eh haka annabi ce. Ce mu yi in an ga wata ku yi azumi, in an ga wata ku yi idi, in an sa hannu ku cika 30. Haka aka ce mana. Ba hujja ce ba? Muna shi rubuce, nan tambaya hannun ruwa sai mu kawo hadisi sai mu kawo shi. Kuma Allah ya ce wala tukmilul iddata wa tukabbiru Allah alaikum. Ku cika ƙirga. Ko Qur'ani ya ce ku cika lissahi. Annabi ya ce ku cika lissahi. Mun ɗauko Sha'ban tiryan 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 29 mun bazu da ƴan uwa ƙauyuka muna can ba mu gan shi ba. Hazo ya kange ya ba mu gan shi ba. Ya cika 30 mun ɗauka an ce mana ƙauyawa ne. Mun je mun yi ƙauyanci.
Gaskiya ne.
Mun je mun yi.
Saudiya ta gani.
Kuma da hujja. Na?
Saudiya ta gani a hujja za su.
Kamar ya Saudiya ta gani. Ai Saudiya ya masa wannan mara ba. Ba da yake ba. Ba hujja, ban bai ba mu da wannan hujja ba. Zamanin ma an yi irin wannan. Sham an ga wata Juma'a. Madina Asabar aka gan shi. Annabi ce ku azumi ya kama ku ga wata. Mu ne hamu mu shi. Kamar da kamar Buhari gani a Sham an ga wata. Madina da kyau ne. Wani gaske Buhari ya zo da shi. Kai ko nan aka ce mutum ya ga wata ya gan shi ya gaya mu alƙali mai sarki ce na ga wata, aka duba ba wanda ya gaske shi kadai azumi shi dole ke wurin shi. A shi gan shi. Shi ya kama mu gan shi ba. Watan da za a gani a ce ma an gani a yi azumi a waye gari yamma ta yi ba wata. Ba shayi ba. Yanzu da Allah ya gyara abubuwan. Amma da mun shayi. Ko kuma ka ga wata da sahi asuba an yi sallah da asuba ka gan shi. Da mace kuma ya ce da Allah. An taɓa yin wannan dama. To da haka muna riƙon abin ba wai don ba mu so mu yi ba ne ko kuma don wauta, a'a, muna mai annabi ya ce. Kada na tambayar mu ba da hujja. Amma a ce ma ba haka annabi ya ce ai ba. Subhanallah. To kan ba kai ma za ka yi ma kuma. Eh? Annabi ya sai ka sallama. Babban hujja haka annabi ce. Kawai shi ne. Ya yi Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya taho da taguwa da mutane zamanin shi. Ya dan tsano sai dan yi haka da taguwa sai dan yi kwana sai haka sai miƙe. To wannan wancan wala haka za annabi yi ba sai ne
Sallallahu alaihi wasallam.
kwana za annabi yi ba sai sa haka.
Kenan.
To na ga wanda aka sa shi. Ba sa shi na yi da ya ji annabi ina wani ce mai ga yadda kai. Na riƙe hujja, kai ma riƙe hujja, kalas. Ya ce mi?
أبى الله أن يجعل للبلاء سلطانا على بدن عباده المؤمنين.
Allah bai dasa hujja ga bala'i ga cikin mumini ba. Inda mutum mumini ne, yi to bala'i ba zai canza cikin shi ba. Bare ruhi ne. Duk abin wahala a cikin shi kama gaban shi. Allah bai dasa hujja ga bala'i ga cikin adam sai ce ga mumini ba. Na'am. Dailam ya ruwa daga anasansa.
تدر الأذان ولا تدر الإقامة.
Ku riƙa yin gaugawa kiran sallah, ku bar gaugawa limanci. Limanci kaya gare. Annabi ya ce a isa wurin kai kiran sallah, kar kai saurin limanci. Saboda sallan ka ta gyaru ta kowa ta gyaru. In ta baci kuma kai ka bata su. Dama an ce in limamai suka yi daidai to falahu walahum ya samu lada ma sun samu. In ko yi naƙasi fa alaihi walahu su ni'ima shi kuma masu Eh mana za ka nuna ce ku riƙa saurin kiran sallah kuma gaugawa limanci.
Subhanallah.
Eh mana abin abin shaibata an jabi na bai kasiran sa.
قل الرفعة عند الله تعلم أمد القارئ المباركة.
To ai idan kabal ta kama ko ba ni ana ake fara ganin liman ko sallah ta barka ce ka aiki ne kwance kabal da bani suna da karatu da yawa. In ka duba lawal musali wanda Shi Abdullahi Gwandu wani baiti ne na waƙe Shi Abdullahi Gwandu lawali ya ɗauko da kala'il fa'iti da kabal da bani sai musu babu littafin babu biyu ne kawai suke babu ramuwar sallah da babu kabal da bani shi kadai ya kawo mazhabobin nan duka Abu Hanifa ga abin da yake, Ahmad bin Hanbal ga abin da yake, Malik ga nashi, Shafi ga nashi. Imam Malik shi kaɗai ya ɗauki kabali da baɗi, in an yi rage a kabali, an yi ƙari a baɗi. Imam Malik kuma ya kawo wani dukkan su guda tara duk rage ne, amma ba kamar ƙari ba rage ya kawo su. Na kasan ba haƙaƙun, na kasan masu kokon, duk ya zo su. Labar musali wanda ya kawo ya ce duk sallar da ta samu matsala aka gano aka yi gyara aka yi kamar ko ba ta yi 70 kwarwa wani abu lada ake samu yawan gaske in an faci, amma kuma da ka sallame ka sake wata ka yi bid'a, ba haka annabi ba. Manzo Allah zamanin shi an samu matsala ga sallah, ba sallame ya sake ba. Ai kun sha ganin Buhari ko ba Bulugul Marami, ma'aiki ya raka a biyu ya sallama sallah, ba ku karatun ba da ya sallama sallah wannan zunide ne ce annabi sallah ta rabu ko kamance manta ya kai kusa ta ce ya ake annabi raka a biyu kai kuma na sace. Annabi ce masa yayi gaskiya ce sarka zunide ne ce yayi gaskiya rasulullahi. Annabi da ya kara kai biyu sai ba sallama ya sake wata. To kai sallama ya sake wata da wa ka dogara? Alawal musalli ya ce kai bid'a mala, annabi ba sallama ya ba, kuma sai ce sallah ta nan da yake mata bai da kai ba sai ka yi ta ta tun da ka sake wata ana bin wannan raka abin ka gyara ta. To da ka yi raka abin ka cika kai ba din ka samu ranar 70 ko ta wata. An gane shi yasa limanci ake gare. Na'am.
Kuma mutanen muna iya sanya ranar sallah babba sai a ɗauka azumi.
Na'am. Na'am.
Sai an dawo idi sai liman ya sanya za ka zo ka yi nafila za a kai nafila.
Na'am. Abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau. Amma ba azumi su sarki ake sani ba. An so ba dole ba ne, mustahabi ne. Yana maganan babbar sallah ranar layya. In gari wa mutane ba su abinci sai sun dawo idi sun yanka lai sannan su. Abu ne mai kyau. An so kan mustahabi in mutum na layya da wannan ya fara cin naman layyan shi, haka aka so. A wannan rana ya fara cin naman layyan shi, saboda an ce a birnin alami yawan nari al'ajju wasaju. Yayyan aiki ranar layya zub da jini da yin zikiri. Ba wani aikin da Allah ke so kamar wannan. A ran nan ba aikin da ya yi wanda Allah ke so kamar zub da jini da ɗaukar murya. Al'ajju wasaju. To sai aka ce in mutum na layya ya haƙuri ya ce ya idi ya gamo ya zo yanka ragon layyan shi ya haɗe ya samu ɗan wani gasa ya fara ci. Zama shi fara ci a rana. An so wannan kan mustahabi. In ba zai ci abinci ba laifi ba. Ba laifi ba. Kamar zai za a yi dan idan wani idi mai zuwa shi kuma kan a ce a ci abinci ake so. Ko da biyu ne ko da guda uku ne ka ci sannan ka ci idi. Shi kuma cin ake so. Kamar shi galawa kuma kai laifi. Ka ga wani abu da gasa. Shi kuma wancan a je a.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.